Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘'Ya'yan uwa musulmai, al'ummar annabi maza da mata. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel tamu mai suna Taskar Asraru TV. Taskar Asraru TV, game da ku sani, tasha ce wadda ta yi shahara wajen kawo muku asararai da nau'ikan magani iri kala daban-daban wanda zai taimaka wa al'umma maza da mata, manya da yara baki ɗaya. ‘Yan uwa musulmai, kamar yadda kuka sani, wannan tasha tamu mai suna Taskar Asraru TV tana yunƙurin kawo muku asararai wanda ingantattu, waɗanda suka shahara kuma na manyan kundaye, waɗanda in dai ka jarraba to insha Allahu za a samu biyan buƙata cikin yardar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. To a yau wannan tasha tamu tana ɗauke da wani sabon asiri gare ku. Wannan asiri, asiri ne mai matuƙar muhimmanci mai kuma matuƙar tarihi wanda insha Allahu ka jarraba shi ka ga amfaninsa. Asiri ne wanda wasu sun sha neman irinsa ba su samu ba, ko kuma wasu ka ji suna neman irin shi ido rufe. To sai ka ga yanayin yadda za ka yi a baka shi. To gaskiya wasu gaskiya ba sa son sakinsa ido ka je ka karɓe shi. To sai ya kasance kuma wannan tasha ta mai suna Taskar Asraru a yau ta ba ku shi sadakatud dariya, sadaka saboda Allah da manzansa. Mu dai fatanmu kawai a wannan tasha tamu, idan wannan shine farkon ziyartarka, to ka yi mana subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa, domin hakan zai baka damar samun shirye-shiryenmu da manya-manyan asararai da za mu ɗauko mu ba ku saboda Allah da manzansa. Ɗan uwa ko ‘yar uwa, wannan asiri da kake gani asiri ne na samun labari a bacci. To kamar yadda kuka sani, akwai mutane haka waɗanda wasu suna aiki da aljanu ne, wasu suna aiki da ruhanai ne. Sai ka ji an ce ai jiya an yi kaza, ko kuma gobe za a yi kaza, ko kuma guri kaza da aka yi kaza abu kaza ne, ko kuma abu kaza fa zai zo kuma za ka ga an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza a ciki. To cikin irin waɗannan mutanen masu tarin baiwa za ka ji suna ba ku labari akan abin da ya wuce, kuma ka ji ya yi daidai da abin da ka gani ɗin a lokacin da abin ya faru. Ko kuma ka ji suna ba ku labari kai tsaye da akan abin da zai zo, kuma sai ka zira ido sai ka ga zuwan abun, sai ka ga abun ya faru ya zo. To ‘yan uwa, sirri ne, ba wani abu ba ne, sirri ne. Eh, in ka nema to wannan labarin kai ma zai zo maka. To ‘yan uwa, ga wanda yake da buƙatar irin wannan sirrin, a yau ga shi mun kawo muku irin wannan sirrin. Da farko wannan hatimi da kake ganin sa shi ne za ka ɗauke shi, sai ka rubuta, ka samu wannan ragowar likkafani. Eh, so idan ka samu ragowar likkafaninka sai ka daidaita yadda zai hau sosai. Wannan hatimin da kake gani shi za ka rubuta a kan wannan ragowar likkafanin. Wannan likkafanin shine a madadin takardar da za ka rubuta. Idan ka rubuta a jikin wannan likkafanin sai ka kama ka naɗe shi kamar yadda ake naɗe takarda yayin da za a rubuta laya. To in ka naɗe shi sai ka samu zaren ka fari, shi ma sai ka naɗe da layas. To wannan layar, ɗan uwa, ita za ka zo ka samu matashin kanka inda kake kwanciya yayin da za ka yi barci. Idan ka samu ka saka layar a cikin matashin kanka, to a duk lokacin da ka zo barci sai ka karanta Allahumma akabirni wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza cewar, ko kuma ka faɗa da Hausa ka ce ya Allah ka bani labari akan abin da aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, ko kuma akan abin da zai zo na kaza, na kaza, na kaza, na kaza. To insha Allahu idan kai wannan, idan kai yau, kai gobe, kai jibi, kai kwana 7 kana yi. To inda kai kwana 7 kana yi, to fa duk shi kenan abin ya zame ma jiki. Duk sanda ka sa in dai wannan layar tana kan matashin ka kuma za ka kwanta. To inda kai tsawon kwana 7 kana yin wannan addu'a, Allah ka ban labari akan kaza da kaza da kaza da kaza, to zai kasance maka ko da watan wata rana kawai shauran lokuta da za su zo kawai kai ka zama jiki, hadiman wannan aiki sun zo sun ƙulla mu'amala da kai kenan. Labarin da ka sani da labarin ma da baka sani ba.
Za ka ji ana zuwa ana baka labari, ai fa abu kaza ɗin nan kaza ne fa aka yi, kaza ne fa aka yi. To ɗan uwa, dama idan ka duba a tsakiyar hatimin gashi nan za ka ga an rubuta Allahumma an rubuta Allahumma akabirni. To a ciki haka za ka rubuta shi, shi ma dama Allahumma akabirni bi kaza wa kaza wa kaza. Gashi nan, to sai ka rubuta ya Allah ka ban labari akan abu kaza da abu kaza, sai ka naɗe layas. To insha Allahu ɗan uwa, wannan da labarin da ya shafe ka da ma wanda ba naka ba da ma wanda wani ya zo ya tambaye ka a kai. In dai ka yi wannan ka rubuta akan labarin nasa ko kuma naka ko kuma na waye ma dai. To insha Allahu kai ko da ba ka gurin aka yi abu fa za ka dinga ji ne kamar ma kana gurin aka yi, kawai ana baka labarinsa. Kuma duk wanda ka gaya wa sai dai in ba zai fito ya gaya maka gaskiyar eh haka aka yi ba. Eh, amma in dai zai faɗa ma gaskiyar haka aka yi, to ba za ka samu kuskure a abin da ka gaya masa ba. To wannan asiri gaskiya mujarrabin ne sosai, 'yan uwa, ku jarraba shi. Akwai mutane kamar masu aiki haka wanda za a yi ta kawo musu bayani a ce malam an yi kaza, an yi kaza, ko kuma malam an yi kaza, masu harkar almajirta kenan. To gaskiya in dai an yi hakan, to insha Allahu dukkan wanda ya zo ya buƙaci ƙarin bayani akan wani bincike nashi, to insha Allahu za ka ga an kawo ma labarin kana kwance kuma za ka gaya masa. To 'yan uwa, wannan sirri gashi, to mu dai fatan mu ku mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗora.